الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar 30 ga watan Zulhijja a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan 7 a shekara ta 2024 miladiya. A yau bisa ƙaddarawar Allah muke dawowa daga hutun babbar sallah a wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Da fatan Allah madaukakin sarki ya sa dukkan ibadoji da muka yi waɗanda suka shuɗe su zama karɓaɓɓu.
Amin.
Kurakurai da muka yi Allah ya yafe mana.
Amin.
Waɗanda muka rasa cikin al'ummar musulmi Allah ya ji kansu da rahama, marasa lafiya gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Allah ya sanya mana albarka cikin abin da ya rage na shekaru ko na rayuwar mu a gaba.
Amin.
In ba manta ba, lokacin da muka tafi hutu mun tike da ƙarshen babu jurhil ajma'i wal ma'adini wal bi'ri jubarun a cikin Kitabul Ahkam ko hudud. Da haka za mu tashi Kitabul Aqdiya. Malai ce Kitabul Aqdiyati, littafin da yake bayani akan hukunce-hukunce. Idan mutum yayi kaza kaza za a yi masa wannan haddi kenan. Amma ga yadda za a gudanar da abin ko ga yadda alƙali zai yi, wannan kuma shine hukunci. Da haka wannan kitab zai mana bayani akan hukunce-hukunce, yadda ake gudanar da su a shari'ar musulunci, yadda alƙali zai kasance da yadda kotu take kasancewa. Malai ce babun al-yaminu alal mudda'a alaihi. Ita rantsuwa tana tabbata ne akan wanda ake da da'awa a kansa. Idan aka ce ana da da'awa a kanka, ma'ana ana tuhumarka. Wani ya zo ya ce ka satan masa kaza, ko ya ce yana bin ka bashi kaza, ko ya ce ka yi masa kaza na rauni, to yanzu kai mudda'a alaika ne, ana da tuhuma a kanka. To a irin wannan lokaci abin da za ka yi ka kuɓutar da kanka shine ka rantse. Wanda ya kawo ƙara ba shi ke rantsewa ba, wanda aka kawo ƙara shi yake rantsuwa. Shine ma'anar al-mudda'a alaihi, al-yaminu alal mudda'a alaihi. Rantsuwa tana tabbata ne akan wanda ake tuhuma ko ake zargi da abu ko laifi a shari'a. Hadisi mai lamba ta 1113, hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda.
Amin.
Yace anna mar'ataini kanata takhrizani fi baitin. Wasu mata guda biyu sun kasance suna yin ɗinki a wani gida, aw fil hujrati ko a wani ɗaki. An gane ko? Kalmar imra'ataini mata biyu, mufrad ɗinsa shine imra'atun, mace guda ɗaya. Kalmar tana da mufradi tana da musanna, amma ba ta da jam'i a larabci. Idan ka ce imra'atun mace ɗaya, in biyu ne fa imra'atani biyu, to inda yawa ne fa sai dai nisa'u. An gane ko? To sannan akwai bambanci tsakanin zauja da imra'a. Akan ce imra'atuhu matarsa, akan ce zaujatuhu ma matarsa. To amma me bambanci? Malaman larabci suka ce bambancin shine idan ka ji an ce zaujatuhu, matarsa wacce suke da cikakkiyar fahimtar juna ta fili da ta ɓoye, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba na me na saɓani. Kaga kenan wanda aka yi wa aure na soyayya matarsa zaujatuhu ne.
Amma wanda suke da saɓani tsakaninsa da matarsa, ko na fili ko na ɓoye, to a larabci ba a cewa zaujatu, sai dai a ce me? Imra'atuhu. Da haka wanda aka yi wa auren dole imra'atuhu zaka ce, amma ba zaka ce me? Zaujatuhu ba. Suka ce ga misali nan, matar Annabi Nuhu da Lutu suna da saɓani da mazajensu, shi yasa Allah bai amfani da zaujatuhu ba, sai yi amfani da imra'atuhu. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. Bai ce ba zaujatu nuhin zaujatu lut, sai ce imra'atu nuhin wa imra'atu lut, saboda akwai saɓani na zahiri tsakanin mazan da mata. Zaman doya da manja ake, zaman wake da shinkafa ake. To haka nan matar Fir'auna da Fir'auna, zaman ba daɗi, sai Allah bai ce zauja ba, sai ya ce me? Imra'a. Wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'aun, bai ce ba zaujatu fir'aun. Wannan dangane da kalmar zauja kenan. Da haka waɗansu mata guda biyu sun kasance suna saƙa, suna ɗinki ko suna saƙa. Kun san sau da dama idan mata suna saƙa ko suna ɗinki tare da juna, za ga sun zauna a tare suna ne, suna yi, suna hira. Zai idan ka je gabas, Maiduguri da sauransu, yawancin hulunan nan da ake siyarwa masu tsada su ake yi? Mata. Za ka je ka tarar kuma suna zaune suna ta yin kayansu, wannan kusa da waccan, waccan kusa da waccan, ana yi ana hira. To haka nan in masu saƙa ne, ana saƙar kuma ana zaune tare ana hira da juna. Kaga wannan ya nuna maka ita kanta ita wannan sana'ar ta saƙa ko ta ɗinki ga mata ba yau aka soma ta ba, daɗaɗɗiyar sana'a ce a wajen mata, saƙa ko me ko ɗinki. Shi yasa Nana Aisha ta ce kada ɗayan ku ya yadda ya aurar da ƴarsa bai koya mata abu guda biyu ba. Abu na farko ya koya mata suratul nuri, abu na biyu ya koya mata saƙa ko ɗinki. Allimu banata kunnal ghazla wa suratan nur. In za ka aurar da ƴarka, to ka koya mata abu guda biyu, in ji Aisha. Ka koya mata ko dai saƙa ko ɗinki, irin dai ƴan sana'o'i wanda mata ke yi. To sannan ka koya mata suratul nuri, domin suratul nuri akwai kurɗa kurɗa da sa'insa da toka sakatsi da rigingimun auratayya. Wani lokaci za ka gamu da ƙalubale ta ɓangaren matarka. An gane ko? To ya za ka warware wannan ƙalubalen? Wani lokaci da gaske ne abin da ake zargin tayin tayi, wani lokaci kuma sharri aka yi mata, ya za a warware? A suratul nuri ne Allah ya warware sharrin da aka yi wa Nana Aisha. Ubangiji ya ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm wallazi tawalla kibrahu minhum lahu babun azim. Da haka dai mata su san suratul nuri yana sa su samu wayewa da gogewa wajen zamantakewar aure. Abinda wannan yake nunawa, a musulunci akwai training da ake bawa mace in za a aurar da ita, shi ma kuma namijin haka. Amma mu a ƙasashen mu ba mu ga irin wannan ba, ba a yi. Training ɗinka kawai ka balaga, da ka balaga ka samu certificate ɗin aure, ko ba haka ba? Training ɗinta ita ma ta balaga, da ta balaga an gama mata training, kawai sai gidan miji. Sai dai abin da ita ta tsinta da kanta, ƙila a gidansu ta ga babarta da safe abin da take fara yi shine wanke-wanke, to yanzu ta ɗau wannan training ɗin, ita ma da sassafe da wanke-wanke za ta fara. Ko da gidan akwai bambanci, ƙila suna su gidan akwai yalwa, inda mahaifiyarta take wanke-wanke ba kusa da ɗakin baccin miji ba ne, to kaga wanke-wankenta ba zai shafi mijin ba. Amma ita kuma ta zo ta samu gida mai kunci, kuma ta ce da safe da wanke-wanke za ta fara, kuma daidai kanka kana bacci. To kaga daidai wani karkataccen wani. Yana wahala a yanzu ka samu iyaye a ƙasar Hausa wanda suke zaunar da 'ya'yansu mata su ce musu ga yadda za a yi, ga yadda ake, ga yadda ake. Ko da ana yi wani lokaci sai kaga kuma abin da zai rusa gidan ake gaya musu, ba wanda zai gyara gidan ba. Ban ce ba duka ba a yi, amma dai mafi yawanci ba a yi. Wata za ka ga hudubobin sharri ake nuna mata, kar ki bari mijinki ya raina ki. To wai na nawa kuma? An ce da kuturu alatsi ne ma, ya ce na nawa kuma? Ko an ce je ka gani, ya ce na nawa kuma? Kaga babu maganar cewa kawai ka yakka ta balaga kawai ka tura ta gidan miji. Ya kamata ka bata horo, ka bata training. Shine abin da Aisha take faɗa, shine abin da za ku gani a ƙasashen da aka ci gaba.
Ko dai na musulunci ko ma wanda ba na musulunci ba. Akwai consultants gogaggu sanannu dangane da sanin halayyar ɗan adam da kuma zamantakewar aure. Idan an kusa aurar da yarinya da wata 6 ne ko shekara ne, za a je a yi mata registration a irin wannan santa ɗin, ta je ta koyi ilimi, ta koyi tsafta, ta koyi girki, ta koyi abubuwa da yawa. Shi ma kuma namijin haka, shi ma a koya masa yadda ake ɗawainiyar iyali, a koya masa damuwa da damuwar iyali, a koya masa haƙuri da iyali, a koya masa yadda ake warware matsalolin iyali. In ɗaya ya iya ɗaya bai iya ba, zaman ba yana wahalar yiwuwa. Kai kana ƙoƙarin gyara, wani yana rusa, zaman yana da wahala. Amma inda ake samu shine ka iya ta iya, to insha Allah sai abin ya tafi daidai. An tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra.
Ba da lada.
To da haka dai waɗannan mata guda biyu sun kasance suna yin ɗinki fi baitin, ko dai ya ce a wani gida, au fil hujrati, ko kuma ya ce a ɗaki. Kalmar baitu ana faɗarsa ana nufin gida cikakke, ana faɗarsa kuma ana nufin ɗaki ƙwaya ɗaya. Amma ita kuma hujra ɗaki kaɗai ake nufi, shi ma ɗakin na shaƙatawa. Waɗansu malaman suka ce a har ɗakin bacci. A Ƙur'ani dai akwai suratul hujrati, surar ɗaki, ana nufin ɗakunan matan annabi. Shine Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati, kaga hujura jam'in hujrati, waɗanda suke kiranka ta bayan ɗakunan matanka, mutanen ƙauye marasa ladabi, in sun zo gidan annabi maimakon su aika ɗan aike ko su yi sallama ko su jira har ya fito, sai su ringa kwala masa kira. Sai Allah ya ce aktsaruhum la yaqiluna, da yawan su ba su da hankali. Ba yana nufin mahaukata ba ne, amma ba su da hankali. Kun san hankali daban, hauka daban. To kaga a nan kenan sai Allah ya kira ɗakunan matan annabi da sunan ne hujra, amma wani waje kuma sai ya kira su da buyut, dan ya nuna maka da hujratu da baitu akwai taradufi tsakaninsu. A cikin ayat suratul Ahzab sai Allah ya ce wa zkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Ku tuna abin da ake karantawa a ɗakunan ku, buyut jam'u bait, amma nan kuma hujra, hujurat jam'u hujra. Ina fata an gane. To da dai nan amana ce ta ilimi, Abdullahi dan Abbas zai faɗa ko marwaicin daga gare shi zai faɗa, ko dai Ibn Abbas ya ce suna yin ɗinki amma a hujratu, ko suna yin ɗinki amma a baitu. To da baitun da hujratun duk ɗaya ne. Wannan yana nuna maka irin taka tsantsan na magabata wajen sauke nauyi da amanar ilimi. Hatta kalmar da aka faɗa in suna da shakka a kanta, ko waccan ce ko waccan ce, sun kawo ma duk biyun, domin dai a cikin biyun za a samu wacce ce. Wannan amana ce ta ilimi. Duk da cewa kalmomin ɗan juma da ɗan jummai ne, kamar taho ne da yaka, kaga duk abu ɗaya ne, kamar cinya ce da ƙafar baya, ai duk abu ɗaya ne. Da haka sai ce ko dai ya ce a cikin baitu ko ya ce a cikin hujratu. Fa kharajat ihdahuma, ana tsaka da haka sai ɗaya daga cikin matar kawai sai ta fito. Ma'ana lokacin da suke yin ɗinkin a ɗakin su kaɗai ne, ba kowa a tare da su. Wa qad unfiza bi ishfa ko bi ishfan fi kaffiha. Wa qad lokacin da ta fito haƙiƙa unfiza an soka al-ishfa masalla fi kaffiha a cikin hannunta. Ma'ana mata ne guda biyu, kowace tana ɗinki ko dai da masalla ko da irin alluran nan ta makafi zurmuƙeƙiya, kowa tana ɗinkinta. Suna zaune a ɗaki daga su sai su, kawai sai ɗaya ta fito tana ihu, sai aka ga ga allura ta cake mata a hannu an soka mata. To nan zai iya ɗayan biyu, ta yi ita ce garin ɗinkin ta kuskure ta ne ta soki kanta da kanta, domin haka yana faruwa. Tela yana iya ne sokar kansa da kansa da ne da allura, ko allura ta cake masa. Zai kuma iya yiwuwa ‘yar uwarta ce ta soka mata. To kaga a nan akwai me? Akwai iskali, akwai rigima. Da haka dai kawai sai aka ga ɗaya ta fito, unfiza bi ishfan An soke ta da masilla ko basilla, duk ana faɗa da Hausa, fi kaffiha, a tafin hannunta. Fadda'at alal ukhra, sai ta ce abokiyar sana'ar ta ce ta soka mata, ta yi da'awa, ta tuhumce ta, ta zarge ta. Farufi a ibn Abbas, wannan rigima sai aka ɗauke ta sai gaban Abdullahi ɗan Abbas dan ya warware ta, ya za a yi, ba dai shaida, daga su sai su abin ya faru. Faqala ibn Abbas, sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, magana ta ƙare. Su sahabbai idan magana ta taso, abin da ake musu birki da shi shine a ce me annabi ya ce, ko a ce Allah ya ce, magana ta ƙare. Wannan shine ɗabi'ar kuma dukkan wani mumini. Amma duk mutumin da yake da'awar addini zaka ce masa Allah ya ce, annabi ya ce, bai tsaya ba, to ƙarya yake yi, wallahi ba mumini ba ne ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا. فهكا الله مدعوكين سركي إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. Wannan shine imani na gaskiya. Da an ce Allah ya ce, magana ta ƙare. Da an ce annabi ya ce, magana ta ƙare. To Abdullahi dan Abbas an kawo masa ƙara, yanzu zai yanke hukunci ba da ra'ayinsa ba, ba da ina gani ba, da me? Da maganar da ita ce madogara a shari'a, ita ce maganar annabi. Idza qala ar-rasulu fasaddiquhu fa innal qawla ma qala ar-rasul. To da haka Abdullahi dan Abbas ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce law yu'tan nasu bid'awahum, da a ce duk abin da mutane suka yi tuhuma sai a ce gaske ne. Yace la zahaba dima'u qaumin wa amwaluhum, da jinin wasu ya tafi a banza, dukiyarsu ma ta tafi a banza. Yanzu da kawai duk mutumin da ya kai ƙarar ka kotu shine mai gaskiya, ga da mutane da yawa sun shaka musalla an cuce ka. Wani sai bari sai ka tara kuɗinka, ka tara kuɗinka, kawai sai ya je ya kai ƙarar ka ya ce ai duk kuɗin nasa ne. Kaga ashe kenan yanzu ba za a ce ƙarya yake ba, sai a yi mai, sai a bincika, sai a duba, sai a kawo hujjoji da dalilai. In yana da hujja ya kawo, in bai da hujja ya yi mai, ya rantse. Shine albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce duk abin da mutane suka yi tuhuma ko zargi ko suka shigar da ƙara a kai sai a ɗauka a ba su na mutane, rai da wasu sun ci kuɗin mutane kuma sun zubar da jininsu a banza. Da haka sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce da waɗanda suka rako ita wannan matar ta kawo ƙara cewa an soka mata masilla a hannu, sai ce zakkiruha billahi, ku tuna mata Allah, ku yi mata wa'azi, ku ce ke ku ki ji tsoron Allah, tsakaninki da Allah ita ta soka miki. Irin wannan ana yin sa a kotu. Alƙali idan wani ya kawo ƙara farko sai ya ce kai ku ka ji tsoron Allah ma, tsakaninka da Allah kai ku bai baka ba, tsakaninka da Allah. Wannan shi yafi komai tasiri. Idan mutum ya ji tsoron Allah zai warware rigima shi da kansa, sai ya hutar da kai. To wani zaka ga in an masa wannan watsin an ce ya ji tsoron Allah sai jikinsa ya sanyi, ka tuna fa zaka mutu, mecece duniyar nan, me kaza kaza, sai ce to gaskiya dai tsakani da Allah ba haka ba ne. To kaga ya huta ya hutar. Amma ni duk yadda zaka gama shi da Allah to sai dai daɗa bazama. Wannan shi ma zaka gane bambanci tsakanin mai imani da wanda imanin ya riga ya tafi. Shi mara imani kana haɗa shi da Allah yana daɗa mai faɗawa cikin saƙo. ‘Yan kuɗin mutane ya ci da zalunci, ana haɗa shi da Allah yana daɗa dabarun da zai daɗa ɓoyewa, zai daɗa yaudara. Amma wani inda imani a zuciyarsa ko da batirin ya ɗan yi low, in aka caza masa shi da wa'azi aka ce wane ka tuna Allah fa, ka ji tsoron Allah, za ka mutu, za ka shiga kabari, sai ce to gaskiya dai ba kuɗi na ba ne, kuɗinsa ne. Sai to shikenan, an gane ko? To da haka Abdullahi dan Abbas ya ce zakkiruha billahi, Ku tunatar da ita Allah, ku yi mata wa'azi. Wa qara'u alaiha, ku karanta mata faɗin Allah, innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wa la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Ubangiji ya ce lalle waɗanda suke sayar da alƙawarin Allah, ma'ana suke saba wa Allah dan son zuciya, kila har su haɗa da rantsuwa dan su ci kuɗin wasu ko dan su saryar da haƙƙin wasu. Da haka mai ruwa ya ce fa zakkaruha, sai ku aka yi mata wa'azi, aka gargaɗe ta, aka tunatar da ita Allah da mutuwa, aka karanta mata waccan aya. Fa atarafat, sai ta ce gaskiya ba ita ta soka min ba, ni na soki kaina. So ta yi ta jiƙa mata aiki. Dama akwai ƴar ƙarama ƙaramar hasada ta abokan sana'a, abokan kasuwa, ba a rabuwa da wannan ko? Da yawa za ka ga idan dai kuna sana'a da wani sana'a iri ɗaya, to ba a rasa takun saƙa, ba a rasa hamayya. Ƙila saboda ka fi shi farin jini na customers, ƙila saboda jarinka ya fi nasa, ƙila ƙila ƙila, kai ƙila ma duk ba haka ba ne, shi ɗin ya fi ka, amma kuma duk da haka yana hasadarka. Saboda ka'idar da annabi ya ce fa inna kulla zi ni'matin mahsud, ba wani wanda Allah zai wata ni'ima sai ya haɗa shi da mahassada. Na taɓa ba ku labarin wasu a kasuwa, Hausawa ne wai da Inyamuri ake kasuwanci, kuma kasuwancin iri ɗaya. Kun san Inyamurai akwai kurɗa-kurɗan noma, nema. Kawai Inyamurin ya zo kasuwar Hausawa tsakiya ya fara sana'a irin ta Hausawa, kuma sai Allah ya buɗa masa sai ya fi su ciniki. Sai suka rasa ya za a yi su masa shari a kore shi daga kasuwar. Shi Inyamurin Hausarsa bata nuna ba, su kuma ba sa jin Turanci. Kawai sai suka haɗa baki suka ce a yi masa shari dan a kore shi daga kasuwar. Sai kawai suka kai shi ƙara kotun kasuwa. Alƙali ya kira su, suka ce ai alƙali, ai Inyamurin nan zagin su yake yi, kullun ya te musu kaza, kullun ya te musu kaza. Zagi suna so su zugo alƙali su motsa kishinsa, a yi wa Inyamuri zalunci, a yi masa ƙabilanci. To alƙalin sai aka yi sa'a mai hikima ne, sai ya fahimci su ba sa jin Turanci, shi kuma Inyamurin baya jin Hausa isasshiya, to ta yaya aka yi zagin? Shi ne sai alƙalin zai yi hukunci da hikima irin tasa. Ya zage ku? Suka ce ya zage mu. Waye shaida? Sai suka ɗauko wani, shi ma sun haɗa baki da shi. Kai ne shaida? Eh. A gaban ka aka yi zagi? Eh. Ai ba ma sau ɗaya ba ne, Allah ya taimake ka, kullum yake zagin su. Eh to, sai ce to ya ake yake zagin su? Yace ya dai zage su, bai san yadda ake zagin ba amma ya tabbatar. Shine sai alƙalin saboda yana da hikima da wayo sai ce to zan rinka faɗa kalmomin zagi da Turanci, duk wacce ita ya faɗa ka kama min ita. Sai ce to shikenan. Shikenan alƙali sai yake faɗa kalmomin zagi amma da murya ƙasa ƙasa, muryar tausayi tausayi. Idiot, sai ce ba ita bace. Stupid, ba ita bace. Foolish, ba ita bace. Sai ce thank you, sai ce yau ita ce. Sai ce to Allah sarki, ai ba zagin su yayi ba, ai ta yake musu nagode. Shikenan kaga sai suka tashi babu nauyi. Da haka alƙalai suna da hikimomi irin nasu, yau da gobe ta ki wasa. To da haka dai ita wannan baiwar Allah, Abdullahi dan Abbas ya ce ai mata wa'azi, a tuna mata Allah, a karanta mata Qur'ani. Sai ku aka yi mata, fa a tarafat, sai ta faɗi gaskiya, ta ce gaskiya ni na soki kaina da kaina, ba ita ta soka min ba. Fa qala Ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce al yaminu ala al mudda'a alaihi, ita rantsuwa dama akan wanda ake tuhuma take. Ma'ana idan aka tuhumce ka da kayi laifi, wani ya zo ya kawo ƙararka kotu kuma ba shaida, to shi asali ana ɗauka shi ne mai gaskiya. Yanzu kai da ake zargi, kai za ka zo ka wanke kanka, to kai ma kuma baka da hujja, hujjarka shine ka rantse. An gane ko? Shine Allah madaukakin sarki ce wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqin. Kaga shi wanda ya ƙara ba shi zai rantse ba, wanda ake ƙara shi zai rantse, har zuwa ƙarshen ayoyi.
Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabut tafsiri, suratu Ali Imrana, babun innal ladhina yashtaruna bi ahdi Allahi wa aymanihim thamanan qalila. Babi na gaba, babun al-hukmu biz-zahiri wal lahani bil hujjati. Babun da yake magana akan yaya alƙali zai yi hukunci. Alƙali yana hukunci ne da hujjojin da suka bayyana gare shi a fili. Sannan alƙali zai yi hukunci ne da wanda ya fi mai iya gamsar da shi da hujjoji da dalilai. Kun fahimci wannan? Allah ya ɗora wa ‘yan adam su mu'amalanci junansu ne da zahiri. Abin da ya bayyana gare ka na zahiri da shi kake hukunci, ba ruwanka da baɗini, ka ƙyale wa Allah baɗini, shi ne masanin baɗini. Bari mana misali, ƙila abin zai fi fitowa fili. Kai ne a unguwa a matsayinka na alƙali, ka san wani mutum a unguwarku mai cin haƙƙin mutane, ya ci bashin wane bai biya ba, ya yi wa wane zamba cikin aminci, ya yi kaza, ya yi kaza. Kaga kai ba za ka je ka kama shi ba in ba kawo ƙara aka yi ba, ko ba ruwanka da shi. To ran nan kawai kana zaune a kotunka sai gashi wani ya kawo ƙara, ƙila kai ma shi mutumin ya taɓa cin kuɗinka. To a nan a ƙa'ida ta shari'a ba ka cewa ai ko daman na san shi yana cin kuɗin mutane, ni ma ya tunawa, ba a haka. Ko kuma kana tafiya akan hanya sai ka ga waɗansu mutane biyu suna faɗa, sai a gaban idon ka ɗaya ya zagi ɗaya kwalla masa mari, kai alƙali ne, a nan ba za ka kama kowa ba, ba aikinka ba ne. Sai ka tafi kotunka kana zaune sai gashi sun kawo ƙara, ba za ka ce ai a gaba na ya kwalla masa mari, ba ruwanka, ba ruwanka. Ina fata an gane. To ya kamata mu gane procedure, ƙa'idoji na doka da na gabatar da ƙara da na shari'a suna da bambanci da ƙa'idojin rayuwa na wajen gari. Suna da bambanci da ƙa'idojin me rayuwa na wajen gari. A wajen gari wasu abubuwa sa iya faruwa, amma in suka zo kotu fa ba haka za su faru ba. Shi yasa Bahaushe yake cewa wai shari'a saɓanin hankali. A'a, shari'a daidai da hankali ce, amma hankalin kowane waje ai ya danganta da wajen ko? Akwai hankali irin na kotu, akwai hankali irin na kasuwa. Yanzu a kasuwa ka ga mutum yana ihu yana akwai kaza akwai sai kaza, za ka ce mahaukaci ne? Ai hankalin kasuwa kenan, ya ihu ya tallata hajarsa. Amma a masallaci ka zo ka ga mutum yana ihu, nan kuma fa ba hankali, saboda a nan hankalin masallaci ba shine a ihu ba. Amma hankalin kasuwa ka ce za ka zauna a kasuwa ka ɗau carbi kai ta lazumi, ba za ta kai ma ba a nan. Nan bai dace da nan ba. Ina ba ta an gane. To da haka ko ina da hankalinsa, hankalin kasuwa daban, hankalin masallaci daban, hankalin filin ƙwallo daban, ko ina da hankalinsa. Da haka shari'a ba saɓanin hankali ba ce, daidai da hankali ce, amma ka gane hankali na shari'a, ma'ana rayuwar kotu, to tana da ƙa'idoji a musulunci. Kuma duk waɗannan ƙa'idojin su ne fa yau ake karantarwa da sunan law. Amma wani sai ya ɗauka cewa wani abu ne na daban ba musulunci ba. Musulunci ne dai ya koyar da wannan. Shi yasa a gaban alƙali kowa mutumin kirki ne, sai wanda rashin gaskiyarsa ta bayyana. Amma idan an zo da kai gaban alƙali, kai mutumin kirki ne. Yanzu wanda yake tuhumar ka da rashin kirki, sai ka kawo, ya kawo hujja, in bai kawo ba kai kuma kai rantsuwa ka wanke kanka. Wannan shine abin da ake kira da al-bara'atul asliya. Kowa asalinsa mutumin kirki ne a gaban shari'a, sai wanda rashin kirkinsa ya bayyana. An gane ko? To da haka dai a kotu alƙali zai yi hukunci ne da abin da ya bayyana na zahiri, sannan zai yi hukunci ne da wanda ya fi gamsar da shi ne hujjoji a baki. To nan ne ranar lauyoyi take bayyana. Wani ko yana da gaskiyar amma bai iya magana ba, garin magana sai ya kama kansa da kansa. To kaga sai ka je ka samu lauyan da shi kuma ya iya magana a gaban alƙali, ya san kalmomin da ake faɗa wa alƙali da kalmomin da ba a faɗa. An gane ko? Akwai kalmomin da a kotu ba a faɗa su. Kai ba wai kalmomi ba, zama ma akwai zaman da ba a yi ne a kotu. Yanzu a duk majalisar duniya in ana hira aka baka dariya sai ka me? Sai ka tuntsura, amma a kotu ba a tuntsuririn dariya. A gaban alƙali za ka yi tuntsuririn dariya? Ba zai yiwu ba. Da haka ya kamata mu fahimci wannan.
Hadisi mai lamba ta 1114, hadithu Ummi Salamata radiyallahu anha, hadisin na Ummu Salama uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda. Zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, daga mijinta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, annahu sami'a khusumatan bi babi hujratihi, annabi yaji waɗansu mutane suna faɗa a ƙofar ɗakinsa ko a ƙofar gidansa. Kaji mutane sun kaure da faɗa, suna zage-zage ko suna ashare-ashare ko murya ta ɗaga, tana daga ciki su suna daga waje. Manzo Allah ya ji wannan. Abinda wannan zai nuna maka, sahabbai su ne fiyayyun halitta cikin wannan al'umma in ka cire annabi, amma hakan bai fitar da su daga ɗan adantaka ba. Sahabi ne duk da darajarsa ta sahabbantaka, amma dai mutum ne. Ga shi ko mutum tsakaninsa da mutum kowaye ana iya sabawa. Zo mu zauna zo mu saba, Bahaushe ce harshe da haƙori ma ana sabawa. Yau ga Qur'ani ya tabbatar da Umar da Abubakar sun yi faɗa. In haƙuri kake takama da shi, ka kai Abubakar ne? In kuma jarumtaka kake takama da ita, ka kai Umar ne? To Umar da Abubakar sun yi faɗa a gaban Annabi. Ubangiji madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya ku waɗanda suka yi imani, kaga Allah ya tabbatar musu da imani sai da ya kira su da ya ayyuhal ladzina amanu. Yanzu in ba su ba, duk wani yau duk sallarka ba ka da wannan lambar, ba ka da wannan shaida, sai dai kyakkyawan zato. Amma yau ba wani wanda zai tuce ya ce ni mumini ne, a ana zato dai Allah ya sa, amma ba tabbas ba. Amma su ko tabbas ne, me abin ne da abinsa ya kira su da haka, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kaga imanin akwai shi kenan. Sannan aka ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, daga yau kar ku sake daga murya a gaban annabi. Abdullahi dan Abbas ya ce da aka yi masa tambaya wannan ayar wai da suwa take ne cikin sahabbai, ya ce wanda suka fi kowa ɗin nan ne guda biyu, Umar da Abubakar. Su ne wata rana rigima ta hautsu ne tsakanin su har suka ɗaga murya a gaban annabi. Sai Allah ya ce kar ku sake ɗaga murya gaban annabi. Abin nufi, duk da kuna da imani, ku ƴan adam ne, zai yi ku faɗa, to amma ku kiyaye ladabin faɗa. Shi faɗa dole sai an yi shi, amma ba a baka lasisi dan ka saba da ɗan uwanka kai masa ta'addanci ka wuce gona da iri. Ba a baka lasisi dan ka saba da ɗan uwanka kuma ka yi abin da zai zubar maka da mutunci wajen ramuwar gayya. Kamar miji ne da mata sun yi faɗa, yayi za su iya yi. Duk darajar matarka ta kai Aisha, duk darajar mijinki ya kai annabi, amma Aisha da manzo Allah sun samu saɓani ba ɗaya ba ba biyu ba. Ba ma ita Aisha kaɗai ba, duk matan annabin sai da Allah ya shiga faɗa. Wa idza asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadithan falamma nabba'at bihi wa azharahu Allah rafa'a ba'dahu wa arada an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alim al-khabir in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allah huwa mawlahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da dhalika zahir asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin har zuwa ƙarshe. Wannan fa faɗa ne tsakanin annabi da matansa. Allah ya ce to ga yadda za a warware. Yayin da annabi yawa ba ɗaya daga cikin matansa kuskus ya gaya mata wani abu, ya ce kar ki gaya wa saura. Ita kuma ta je ta faɗa. Da ya gano ta faɗa ya zo ya ce me yasa kika faɗa abin da nace miki kar ki faɗa? Ta ce wa ya ce maka na faɗa? Kasan ɗan adam akwai jayayya. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Wa ya ce maka na faɗa? Ya ce to me masanin fili da ɓoye shi ya gaya mu. Shikenan tunda yanzu matsala ta faru ya za a gyara? Sai Allah yake wone in ta tuba ila Allah, to ku matan nan guda biyu da hakan ta faru da ku, in kun tuba ga Allah faqad sagat qulubukuma, ku sani dai zukatanku guda biyun sun karkata, ma'ana kun yi ba daidai ba. Ma'ana in kun tuba Allah zai karɓi tuban ku, amma ku yadda ku karɓi laifin ku tukuna a matakin farko cewa kun yi ba daidai ba. Wa in tazahara alaihi, in kuma kuka ci gaba da haɗewa annabi kai, fa inna Allah huwa maulahu, to ku sani Allah zai tsaya mai, daman shine mai tsaya masa. Wa Jibrilu, Jibrilu ma zai goyi da bayansa.
Wa salihul mu'minina, ko a cikin muminan ma ba jigari jigari ba, sai garanti gangariya su za su tsaya masa. Malamai masu hikima ta tafsiri suka ce Allah bai taɓa haɗa wata tawaga ta faɗa dan a yaƙi wani ba irin tawagar da ya haɗa dan a yaƙi mata. Ka san ashe suna da ƙarfi. Suna da ƙarfi. A ce Allah yana one side, Jibril yana one side, ana tare, salihul mu'minina duk suna one side, to wa za a yaƙa wannan? Mace. To yake bi ta a sannu. Inna kai da kunna azim. To da haka dai mu gane cewa ita rayuwa ta yau da gobe kowa yana iya saba da kowa. Masu aƙidar zagin sahabbai in suka zo karanta irin waɗannan hadisan da ayoyin sai su samu mafaka saboda munafurci na su ci mutuncin sahabban annabi. Ka ji wai a gaban annabi suke faɗa. Shi ko da ya zo zamanin annabin ma cikin masu jifansa zai fito. Tausayinka Allah ya baka sai ka zo zamanin su Ojukwu, shi ya dace da kai. Amma da ka haura wancan zamanin kai ba za ka kai labari ba, a tawagar Abu Jahal za ka fito. Wani yaro irin wannan ya zo yana kara, tabi'i ne. An ba shi labarin yaƙin Ahzab, an ba shi labarin yaƙin Hunainu, yaƙin Uhud, irin yadda sahabbai suka gudu suka bar annabi. Sai ce kash, ai ni da ina nan. Jabir ya ce yi wani shiru, ai baka isa ka zo wannan lokacin ba ne ba. Da lokacin aka kawo kama kai, to da ba a sanya za ka zama ba. Haka Allah yana tausayin mu, yana jin kanmu, yakan kawo mu lokacin da ya dace da mu. In zamani ne sai a kawo ka na wanda ya dace da kai, in gari ne sai a aje ka a garin da ya dace da kai. Saboda Allah hakimu ne mai hikima, baya abu da molanka, komai yana yin sa a inda ya dace. Shine ma'anar hakimu din. Inna rabbaka hakimun alimun, yana da hikima kuma yana da azanci. Yau da dama sai ka ga wani abu bai ma daɗi ba lokacin da ya faru a farko, amma a hankali sai in abin ya bayyana gare ka sai ga ashe shi yafi dacewa da kai. To wannan kenan. Da haka dai waɗannan sahabbai guda biyu suna husuma a ƙofar ɗakin annabi, inji Ummu Salama. Fa kharaja ilaihim, sai annabi ya fito wajen su dan ya raban faɗa. Fa qala, sai ya ce da su, inna ma ana basharun, ku sani ni mutum ne. To nan malamai suka ce manzo Allah yakan faɗi wannan kalmar ne sau da dama dan ya raddi ga wanda suke ɗaukar ya san gaibu. Ayoyi sun fi shurin masaki a Qur'ani da suke nuna annabi bai san gaibu ba. Hadisai sun fi shurin masaki da suke nuna annabi bai san gaibu ba, shi da kansa yake faɗa. Idan ka ce in an ce annabi bai san gaibu ba wulaƙanta shi aka yi, yanzu kana nufin Allah da yake cewa bai san gaibun ba wulaƙanta shi yayi? Kai ka san ba wanda ya san girman annabi sama da wa Allah da ya aiko shi ya bashi annabta. Amma tare da haka ya ce bai san gaibu ba, ya ce kai da kanka ma ka gaya musu. Qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wa la a'lamul ghaiba wa la aqulu lakum inni malak.
Amin.
Walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani as-su. Haka nan ga hadisai nan da yawa. Manzo Allah bai san gaibu ba, domin gaibu shine abin da ba wanda ya sani sai Allah. Dan ka gane bambancin Allah da duk wanda ba shi ba. Duk wanda ba Allah ba, iliminsa ba irin na Allah ba ne. Yana da limit, iyaka ta ilimi. Amma shi Allah shine masanin komai fai da ɓoye, subhanahu wa ta'ala. To haka manzo Allah da yake cewa shi bai san gaibu ba, shi bai san gaibu ba, ko shi ɗan adam ne, dan ya nuna cewa shi ba Allah ba ne, ba wulaƙantar da kai yake ba, yana faɗar abin da Allah ya ce ya faɗa ne, kuma yana aje kansa a matsayin da Allah ya aje shi. Cewa shi ɗan adam ne ba ana nufin kamar kowane ɗan adam ba, amma dai ka sani shi ba Allah ba ne. Shi ba Allah ba ne. To kaga kenan sifofin da yake na Allah ne annabi bai da su. Domin ka'idar Allah laisa kamislihi shay, ba wani abu da ya kama da Allah cikin komai nasa. Annabawa ba su kama da Allah ba, mala'iku ba su kama da Allah ba, ta fuskar ilimi, ta fuskar komai. To da haka manzo Allah ya ce ku sani ni mutum ne, wa innahu ya'tini al-khasmu, kuma haƙiƙa masu husuma sukan zo min, ma'ana akan kawo min ƙara, akan kawo min koke-koke.
Fala'alla ba'dakum ay yakuna ablaga min ba'd, wani daga cikin ku in ya kawo ƙara ya fi ɗan uwansa balagar zance. Wani shi ya cuce ka, amma kuma zai iya lankwasa maganar da zai zirma ka ya zama kai ne kai cutar, shi a bashi gaskiyar. An gane ko? To kaga inda annabi ya san gaibu, duk lokacin da aka kawo masa ƙara zai san waye ne mai gaskiya. Amma manzo Allah baya sanin mai gaskiya sai an yi mai, sai an gwada shari'a, an kawo hujjoji da dalilai, abin da suka bayyana da su yake aiki. Kai wani lokacin ma wanda ya fi iya magana sai ya lankwasa zance a ɗau haƙƙin wani a bashi tare da cewa shi ne mara gaskiya, amma duk da haka annabi baya ganewa. Shi yasa hatta munafukai da suke jikin annabi Allah ya ce baka san su ba. Wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum. Cikin wanda suke kewaye da ku fa akwai munafukai daga mutanen ƙauye har da 'yan birnin. Ubangiji ya ce har da 'yan Madina wanda suke kewaye da kai akwai munafukai. Maradu ala nifaqi, sun riga sun yi katutu akan munafurci, ya dafe a zukatansu, ba za su iya daina ba. Sai Allah ya ce la ta'lamuhum, amma kai baka san su ba, nahanu na'lamuhum, mu ne muka san su. Yanzu idan ka zo ka ce ai annabi ya san su, baka karyata Allah ba na, baka karyata ayar ba na, to ina magana san annabi? Ka karyata Allah, ka karyata shi kansa annabi, shi annabi shi ya karantar da kai wannan aya, sai ka zo ka ce a ba haka ba ne ba, ai annabi ya san gaibu. Ma'ana shi kansa annabin ka karyata shi, mai gayya mai aiki Allah ka karyata shi, kuma saboda hauka wai duk da haka wai san annabi kake. Ka san soyayyar mahaukaci sai haƙuri. Yanzu mahaukaci in yana son ka da ka zo wucewa sai watsa ma ruwan kwata, shi ƙauna ce. Kamar kai ne in kana da hankali, in ka ga wanda kake so sai ka ɗauki turare ka bashi, shi a wajensa ruwan kwata shine turare. Amma soyayyar mahaukaci kenan. To wannan ita ce soyayyar mahaukaci, soyayyar jahili. Masoyinka yana cewa a'a, kai kuma kana cewa eh, wai kuma duk soyayya ce. Irin soyayyar aljana da mutum ko? A ce aljana tana son wani kuma ta kanan da shi a gida, kuma ana ruƙiya ta ce son sa nake, kuma kika kanan da shi. Allah ya raba mu da son aljana.
Amin.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ahsibu, sai in tsammaci annahu sadaqa, cewa shi wannan mai iya maganar shi yayi gaskiya. Fa aqdi lahu bidhalika, sai in ɗauki hukunci in bashi, ma'ana in bashi haƙƙin wani alhalin ba haƙƙinsa ba ne. Sai annabi ya ce fa man qadaitu lahu bi haqqi muslimin, to duk wanda ya kawo min ƙara ni kuma na yi amfani da hujjojinsa na iya magana da yayi min, sai na ɗauki haƙƙin wani musulmi na bashi, fa inna ma hiya qit'atun minan nari, ya sani kasan wuta na bashi. Falyakhudha aw falyatrukha, ko ya karɓa ko ya bari ruwansa. To kaga maganar sanin gaibu bata taso ba a nan. Sannan abu na biyu, wannan yana nuna maka alƙali zai yi hukunci ne da zahiri, zai yi hukunci ne da hujjojin da suka bayyana a gabansa. An gane ko? Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wani hadisi a cikin Kitabul Mazalim, babu ismi man khasama fi batilin wa huwa ya'lam. Babu qadiyatu Hindin, babun qadiyatu Hindin ko babu qadiyati Hindin, babin da yake magana akan hukuncin da annabi yayi wa Nana Hindu. Nana Hindu bintu Utuba ita ce matar Abu Sufyan Sakhar ibn Harbin, sarkin Makka. Ita ce mahaifiyar Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu. Ita ce mahaifiyar Ramla bintu Abi Sufyan, matar Annabi, ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin wacce ake kira da Ummu Habiba. Ita mace ce mai gaskiya, mace ce jaruma. An gane ko? Mace ce mai kamar maza. Lokacin da take musulunci, a take kafirci bata musulunta ba, bata yi da wasa ba. Bata shigo musuluncin ma kuma fa bata yi da wasa ba. To da haka ake gane mutum na gaske. Shi ko kuskure ya fahimta shi da gaske yake yi. Ma'ana duk abin da ya yarda da shi to shi baya masa rukunsa kai na kashi, baya wasa. Shine manzo Allah ya ce tajidunan nasa ma'adina khiyaruhum fil jahiliyyati khiyaruhum fil islam idza faqihu. Za ku samu mutane kowa da irin ɗabi'arsa. Fitaccen ɗan iska idan ya zama mutumin kirki kuma fitaccen mutumin kirki yake zama. Wannan ita ce asalin ɗabi'ar mutane. Idan ku ka samu ko a ɗan iskan ma rago ne, to ko musulunci ya shigo rago zai zama. A ɗan iskan ma a baya a baya yake, To in musuluncin ma ya shigo a baya a baya zaka gan shi. To ita Hindu jaruma ce, lokacin da take ganin addinin da ba na musulunci ba shine daidai, bata yi shi da wasa ba. Kun san ita ce wacce ta ɗauki hayar wanda ya kashe Hamza, Wahashi. Saboda me? Saboda Hamza ya yi mata barna a yaƙin Badar. Hamza ya kashe babanta, ya kashe mijinta, ya kashe ɗanta. To sai ta ƙullace shi sai ta rama a matsayinta na mace. To a ka'idar Larabawa ba sa faɗa da mata, ba zai yi duk ƙarfinta ta fito filin daga a ce za a yi faɗa da ita ba. Su izzarsu da girmansu da kuma mutunta mace da suke yi, suna ganin sun fi ƙarfin su gaba da gaba da mace. In ma duka kika zo sai dai a juya miki baya da ki iya dukan ki, in kin gaji ki tafi. To da haka tunda ta san ita ba za a yi faɗa da ita ba a filin daga, sai ta je ta nemo wani bawa. Aka yi dukkan abin da za a yi na negotiating, aka daidaita, aka sasanta akan ya zo ya kashe mata Hamza dan ya rama mata wancan baƙin ciki da takaici da Hamza ya kunsa mata a lokacin bata musulunta ba. To haka ko aka yi abin da ya faru ya faru. Shi yasa wata rana a hadisin Bukhari ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya ma'aikin Allah, a da ba wani gida da na tsana a duniya irin kai da iyalanka, amma ina gaya maka a yau ba gidan da nake so a duniya irin naka da iyalanka. Ba gaskiya ba kenan? Wannan ita ce Nana Hindu. Shine Allah madaukakin sarki ce, wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harama Allah illa bil haqqi wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Da haka baddala Allahu sayyi'atihim hasanat insha Allah. Shi kansa Wahashiyin da ya kashe Hamza, da ya zo ya musulunta sai ce, na rantse da Allah, wannan mashin da na kashe masoyin Allah da shi, to kuma da shi zan kashe wani makiyin Allah da shi. Da haka da mashin da ya kashe Hamza, da mashin kuma ya kashe Musailamatul Kazzab. Da haka an yi ɗaya da ɗaya, hazihi bitilka. Ina fata an gane. To da haka Nana Hindu, irin yadda ta jagoranci mata a lokacin kafirci, shugaban mata ce. To haka da aka musulunta, matan Maka gaba ɗaya da suka musulunta ita ce shugabansu. Ita ta raka su Madina suka je suka yi wa Annabi mubaya'a. Ayoyin suratul Mumtahina ko Mumtahana da ita suke, da Allah ya ce, ya ayyuhan nabi idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an wa la yasriqna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna wa la ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihin wa la ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'uhunna wastaghfir lahunna Allah inna Allah ghafurur rahim. Allah da kansa ya ce annabi ya roƙa musu gafara. Hindu kuma ita ce jagora a wannan lokacin. Da haka lokacin da aka zo ita take jagoranta mutanen Makka, annabi ya riƙe gefen sanda, ta riƙe gefen sanda, yana karanta mata sharuɗan mubaya'a da shiga musuluncin su su mata. Allah yi shirkina billahi shay'an, babu shirka, tace mun yarda. Wala yasriqina, babu sata. Kun san mata sun daɗe da sata, su baran na baye, musamman ta gidan biki. Tsohuwar sata ce a cikin mata. Tace mun yarda ba za a sake ba. Sai ya ce wala yaznina, banda zina. A nan ne sai ta ce a wata zinil hurra, ya daman yar halal tana zina ne? Saboda su asali a jahiliyyar Larabawa, ki yi zina ya nuna baki zama yar halal ba, kin zubar da mutuncinki, kin zubar da mutuncin iyayenki. Da haka su a wancan lokacin bayi ne mata suke zina, amma ya ba ta zina. Shine Hindu ta ce a wata zinil hurra, yo muna kafirci ma ba mu zina ba, wanda a kafirci duk abin da kaga dama zai ka yi, amma muka zo muka musulunta kuma a ce mana ka ai zina. Wannan maganar ma ai mu ba ta da amfani a wajen mu. Wannan me yake nuna maka? A darajar su da kamewar su. To wannan Hindu din na farko dai kaga surukan manzo Allah ce, annabi yana auren ƴarta wacce ta haifa, Ramla bintu Abi Sufyan, Ummu Habiba. To ita Hindun ta taɓa kawo mijinta Abu Sufyan ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine wannan babin akan ƙarar da Hindu ta kawo da kuma hukuncin da Annabi ya mata za mu ji. Abinda wannan yake nunawa, mace tana iya kai mijinta ne ƙara. Mu gane ita kalmar ƙara suna ta tara. Akwai wani abin da in a gida ne ba zai sasantu ba, saboda an saba da juna, an raina juna.
Amma idan aka ɗaga aka je gaba fa, sai a sasanta. Ƙara ba tana nufin ta ɗau lauya, ana nufin ta je gaban kotu ta masa terere da bankaɗa, ba wannan ake nufi da ƙara ba. Wani abu ne wanda mijinta ba zai yi ba kuma ya kamata ya yi, sai ta kai shi gaba inda za a sa shi ya yi. Ba dole sai kotu ba, ko wajen babanta ta kai shi ƙara ce, ko wajen yayansa ta kai shi ƙara ce, ko wajen babansa ta kai shi ƙara ce, kai ko wajen wani abokinsa ta kai shi mecece? Ƙara ce. Ƙara suna ta tara. To da haka Hindu dai ta kai mijinta Abu Sufyanu ƙara wajen wa? Wajen surukinsu kuma mijin ƴarsu. Yanzu kai ne aka kai ƙararka wajen surukinka ya kace an ci ma mutunci, ba wani mutuncin ka da aka yi. A bai da mutunci ka bashi a inda zai rufa ma asiri ma kenan. An fahimta ko? To da haka mala ya ce babun qadiyatu hindin ko babu qadiyati hindin, babun da yake bayani akan ƙarar da Nana Hindu ta kai mijinta Abu Sufyan, Allah ya kara musu yadda baki da.
Amin.
Hadisi mai lamba ta 1115, hadisu Aisha, hadisin Nana Aisha uwar mu'mina, Allah ya kara mata yadda. Tace anna Hinda binta Utbata, hakika Nana Hindu yar Utba, qalat, ta zo ta ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna Aba Sufyana, kaga mijina Abu Sufyan surikinka, rajulun shahihun, mutum ne matsolo. An gane ko? Wannan ita ce fasara Hausa yadda za ka gane matsolo, ko ka ce ƙyaure, ko ka ce ƙulumi, ko ka ce ƙanƙamo. Da haka ya ce fashuhu a ammu min al-bukhli, a cewa mutum shahihun, ƙanƙamo, ƙulumi, matsolo, ya fi ka ce masa marowaci, duk da dai abin kusan da kusa ne. Ruwa bata kai ba ƙauro, bata kai ba ilimanci, bata kai ba matsolanci. Shi yasa sai ruwa ka ta kai ruwa sai a ce wani matsolo, saboda shi matsolo ba wai yayi wani ruwa ba, har kansa bai ne ba, ya zage ya ci ba ba zai iya ci ba kuma kuɗinsa ne, ya sa mai kyau ba zai iya ba kuma yana da shi, saboda tsabar matsolanci. Amma shi marowaci wani yake wa shi yana iya cin kayansa, amma ba zai bari wani ya ci masa ba ne. To amma shi matsolo ya hana wani ya hana kansa. To kai in baka da hankali, shi kansa mai kuɗin bai zage ya ci ba, kai tsammanin zaka ci mai? Haka za ka ci man ba. Shi kansa ya nuna maka wannan kuɗin ba na ci ba ne, shi da ya neman ma baya ci. To kai yanzu ka zo ka ce zaka ci, ai baka isa ba. To duk ɗan adam Allah ya yi shi da wannan ɗabi'ar ta rowa. Imani shi yake rage mana ita, amma duk wani wanda ka sani a duniya yana da rowa, da ita aka halicce shi, amma imaninsa ne yasa tasa take baya, take baya, take baya. Tuna ladan da Allah zai bayar a lahira yake sa yake ragewa, yake ragewa, yake ragewa. Da haka mutum in yana da nesa da ayoyin Alƙur'ani kuma yana da ɗabi'ar ruwa, to ruwarsa ta fi muni. Shi yasa Allah ya ce wa uhdratil anfusu shuh, zukata mun haɗa su da ruwa, mun haɗa su da ƙulumanci, mun haɗa su da matsolanci. A wata ayar sai ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Amma duk wanda aka tsare shi da ruwar kansa, to shi zai samu babban rabo, domin sai baka matsolanci zaka iya sadaka, to sannan ka samu lada, sannan ka je ka shiga aljanna. Sai baka matsolanci zaka iya ciyar da iyali, sannan ka samu lada, sannan ka je ka shiga aljanna. Sai baka matsolanci zaka iya gina masallaci, sannan ka samu lada, sannan ka je ka shiga aljanna. In duk kana waɗannan ba za ka iya ba. Sai ka ga ga kuɗin sun kai kuɗin, amma shi kansa a cikin tsumma yake, ƴaƴansa a cikin tsumma suke, bai yi alheri wa kansa ba bare ya waninsa. Ina fata an gane.
Na'am.
To da haka dai Hindu ta kawo mijinta ƙara saboda tsananin rowarsa, saboda tsananin matsolancinsa. Kuma fa Abu Sufyan sarkin Makka ne, ba wai kuɗin ne babu ba, akwai kuɗin, amma ba na ci ba ne ba. Sai ta ce wa laysa yu'tini ma yakfini wa waladi, baya sakan min hannu, baya bani abin da yake isa ta ni da ƴaƴana. Tana nufin ƴaƴansu ba da suka haifa tare. Ashe kaga kenan yana daga cikin ruwa, ruwan da ake wa iyali. Akwai mutumin da ruwa ta kai ruwa, har iyalansa ruwa yake musu. Ya kamata gidansa kullum a sha shayi da madara, amma sai dai ta ba su ruwan bulu. Ya kamata a ce kullum gidansa za a ci aƙalla kaza ɗaya, amma sai dai su ta sa wake a miyar kuka. In sun je kwaɗayi, sun ji kwaɗayi, ya kawo musu zogale da kuli-kuli, ya ce ai zogale ya fi kaza, ku ci wannan ma ya fi.
Akwai wata dabara da aka gaya min ta wasu mutane marowata. Su sirrin sa yaji a miya dan kakka sha musu miya da yawa ne. Da aka su za su yi girki sa yaji sosai, wai su kansu ma kar su zage su sha miyar a tattale ta. Da wani irin musiba ce haka. Kar ka ɗauka shan yajin su na sha'awa ne, a'a, na ruwa ne. Eh, kar ka zage ka sha musu miya, duk yadda ka zo da burin za ka sha musu miya, da ka sha ka ji kai sai ka bi ta a hankali. To dole sai ka tafi ka bar musu ƴan miyar su. Allah ya kyauta. Da haka dai ta ce baya bani abin da yake isa ta na cefane da ni da ƴaƴana, illa ma akhastu minhu wa huwa la ya'lam, sai dai in na ɗan ɗiba bai sani ba. To a nan tana so ta ji shi ai masa faɗa ya daina, shin ita kuma ɗiban da take laifi take ko daidai? Shine ƙarar. Faqala, sai manzo Allah ya ce khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'rufi, ki rinka ɗibar abin da zai ishe ki da ke da ƴaƴan naki, amma fa daidai ruwa daidai tsaki. Abin yasa kun ga a nan ku lura da kyau, annabi bai kira Abu Sufyan ya tambaye shi ba, shin abin da ta faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, ko ba haka ba? Me yasa? Saboda dalilin farko da na gaya muku, sarkinsa ne da nauyi. Yanzu ka tafi gidan sarki ka ce baba shi ba a bawa ai da nauyi. To akwai surukuta, kuma jin nauyin suriki tun zamanin annabi. Shi annabi yana jin nauyin surukansa wanda suka bashi ƴaƴa mata, su ma suna jin nauyinsa. Mun karanta hadisin Aliyu. Aliyu yana da wata tambaya mai nauyi, ya kasa tambayar annabi, yake limakani binatihi minni, saboda matsayin ƴarsa a wajena da nauyi in je in masa wannan tambayar. Fa amartu al-miqdad ay yas'alahu, sai na sa Miqdad ya je ya tambaye shi. Ashe kaga kunyar surukai asali ta samo, akwai ta addini. Ko malam Bahaushe da kaga yana yi saboda tasiri ne na addinin musulunci da mu'amala da daɗɗiya tsakaninmu da Larabawa. To da haka dalilin da yasa annabi bai kira Abu Sufyan ya ce me yasa me yasa ba, akwai wannan nauyin na farko kenan. Na biyu, akwai abin da ka san in kai magana zai canja, akwai abin da in kai magana maimakon ya canja sai dai daɗa lalacewa. To a irin wannan karkai ne, karkai magana. Bisa ga ka'idar fa zakkir in nafa'ati dhikra, ko wa'azi Allah ya ce ku yi in kun san zai yi amfani, in wa'azi ba zai amfani ba karkai, ja bakin ka kai shiru, ja bakin ka kai shiru. Magani ne ka san in ka sha ba za ka warke ba, to me amfanin sha? Babu, ya zama rashin hankali. To da haka akwai maganar da ba ta da amfani, rashin yin ta yafi amfani, sai a ja baki a shiru. Da haka mu lura da wannan, ba kowace magana ake ne ake faɗa ba, sai an auna an auno za ta yi amfani, in ba za ta yi amfani ba a batta. Bahaushe ya ce gudun da babu tsira zama ya fi shi. To da haka manzo Allah ya san idan yayi magana da Abu Sufyan zai wahala ma maganar ta canja wani abu, saboda mutumin da ya rayu ya kai wannan shekarun da wannan ɗabi'a ta ruwa bai daina ba, to yana da wahala ya canja, yana da wahala ya canja. To sannan idan aka yanzu aka je aka gaya masa matarka ta zo ta ce kai matsolo ne, to yanzu fa kun haɗa su faɗa. Ko da ya san shi matsolan ne, don me za ta je ta faɗa? Ta tona masa asiri. Kuma ku kalluwa ta zo ta gaya wa surukinsa, zai ce kin zubar min da mutunci. To wannan duk shine abin da annabi ya auna ya auno, a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. In aka je aka yi wa Abu Sufyan magana, maimakon abin nan ya gyaru daɗa ɓaci zai yi. Sannan yanzu idan aka kirawo Abu Sufyan aka yi hukunci a gabansa, aka ba ta izinin ta rinƙa ɗiba, kuma daman ta ce tana ɗiba, to ya kenan? Kaga asiri ya tono. Shi yasa sau da dama mata sukan zo su tambaye mu in sun ji irin wannan, sai su ce malam ni ne da na ɗaɗɗe wa mijina kuɗi, to kuma yanzu sai na gane kuma ne nadama, in je in bashi in masa bayani? A'a, kakki masa bayani. In kika masa bayani, bayanin sai kashe miki aure. In da baya kulla kofarsa, yanzu zai rinka kulla kofarsa, saboda da ya ɗauka ke mutuniyar kirki ce, ya yarda da ke, yanzu ta bayyana ke da bakin ki kike cewa kina masa sata, ai magana ta ɓaci. To kaga duk wannan maimakon ai gyara sai ai yi barna. To sannan malamai suka ce daga nan ne dattawan mu suka samo wata hikima, ba a haɗa miji da mata in za a yi sulhun aure, wannan ya faɗa wannan ya faɗa, ba a yi. In ma'aurata suka kawo maka ƙara cikin mutum 100, in ka haɗa su zaka ce macen ta faɗa mijin ya faɗa, a maida zance a gabansu, to kusan kaso 80 lalacewa auren zai ba zai gyaru ba. Saboda sau da dama shaiɗan yakan samu wannan damar ya shiga jikin kowanne ya zuga shi.
Wata maganar da matarka za ta faɗa a gaban iyayenta ta gama sauke ka ƙasa, ta gama tozarta ka. Da haka shi yasa masu hikima iyaye, idan mace ta kawo ƙaran mijinta sai a ce to je ki za mu same shi, ba a haɗa su. Kuma in ka samu mijin sai dai kai masa magana irin ta maza, to dai a kiyaye dai, ai kaza ai kaza, ba komai, ka daɗa haƙuri da ita, ka daɗa haƙuri. To shine fa bara gaskiya, haka zaka ce masa ka daɗa haƙuri. Ita kuma duk yadda za ta zo ta ɓarke maka da kuka ba ta haƙuri. Wannan shine yafi sauƙi. In ka haɗa su wallahi rusa auren za ka yi. Yanzu nan za ta faɗi wata magana da sai ka ji kamar ka nutse a ƙasa, bai kamata a faɗe ta a nan ba. Yanzu nan shi ma sai ce to ai ke ma rana kaza ga watan kaza, ai ke ma kin yi kaza. Sai su tewa kansu tone-tonen asiri, kuma shaiɗan ne yake amfani da wannan damar. Ina fata an gane. To da haka wasu malamai suka ce wannan hikimar da manzo Allah yayi bai ce ba a kirawo Abu Sufyan mu tambaye shi, saboda Abu Sufyan dai ga matsayinsa a wajen Annabi, dattijo ne, sarki ne. An gane ko? To kawai sai Annabi ya yanke hukuncin ba tare da ya ji ta ɓangaren sa ba. Abin da wannan yake nunawa, akwai hukuncin da ake yankewa ba tare da an yi mai ji ɗaya ɓangaren ba. Wannan ma yana daga cikin hukunce-hukunce na shari'ar musulunci. Akwai hukuncin da kotu za ta iya yanke shi ba tare da ta ji mai ɗaya ɓangaren ba. Shi yasa idan ka san harkar shari'a, kotu ma iri-iri ce. Akwai kotun da take ta sulhu ce ita asali, ba tsayawa ake a gaba wannan ya kawo hujja wannan ya kawo hujja ba, manyan gari ne suke faɗa. Ba za ka zo ka ce da za ka tsayar da su a gaban yara, a gaban ƴan kallo ka ce za ka yi musu hukunci ba, ba zai yi ba. Wannan magana ta fi ƙarfin a fito da ita fili. Manya ake samu wanda suke sa'anninsu suka isa da su, sai a zo a bayan fage ba wanda ya sani, sai a sasanta su, kowa ya faɗi damuwarsa, kowa a yi masa nasiha, a kashe magana. Ina fatan kun fahimci wannan. Amma ba a fitowa a ce sai an tsaya a kotu an buga shari'a a irin wannan, ba a yi. To musulunci kenan, inda mutane za su bi irin waɗannan ka'idojin za a zauna lafiya. Amma a ce kotun da zaka kai ɓarawon waya, kotun da zaka kai ɓarawon akuya, kuma ka ce wannan kotun zaka kai sarkin gari ko ka sai a kaga ba ta yi ba, in ba bankaura ba, a hankali wannan bai dace ba. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi miki izini ki rinka ɗiba, amma fa ki rinka yi daidai ruwa daidai kurji. To wannan ya zama hukunci ga Hindu ga kuma dukkan sauran mata wanda mazan su suke da hali irin namijin Hindu. Shine idan kina da miji ƙulumi ne, matsolo ne, sai ya irga miki magi, sai ya irga miki, sai ya auna miki me yake da suna mai in zaki ci dan wake. Ba wai kuma fa babu ba ne, akwai. Kuma ke din ba wai almubazzaranci kike masa ba. Idan mace tana almubazzaranci ba laifi ka sa mata takunkumi, musamman irin wannan zamanin. Sukarin da zai mata wata 2 ta shanye shi a kwana 15 kamar sha zuma ne. Kaga dole a koma ana auna mata. To yanzu daga haka tunda an gane baki gane dala ta tashi ba, eh ke baki gane ba, tunda mun gano ke yanzu baki gane cewa fetur ya tashi ba, duk waɗannan yaran na zamani ba kya jin su, to bari mu kawo miki su cikin gida ki fahimce su. Da haka yanzu kullum a gidan nan kar a yi amfani da sukarin da ya wuce cokali 5. Kaga ita ce ɗaya da 'ya'yanta biyu, ita ta sha cokali 2, su ta ba su ɗaya da rabi rabi. Shikenan. Ba haka har sai a kai ƙarshen wata, tunda dai ita gwamnati bata ƙara albashi ba, amma kuma kaya sun tashin goron zabi, to ya za a yi? Kuma sai an rayu. To amma ka'ida idan mijin shine matsolo, an yadda matar ta rinka ɗan ƙarawa daga kuɗinsa, amma banda ta ɗauka ta yi masa zubin adashi, banda ta ɗauka ta yi masa gudunmawa, banda ta ɗauka ta ce ai nama yanka kaza ya siyo, bari in ƙara masa shi ma ya ji daɗi. Ina ruwanki? Shi ya so ya sha wahala, ba shi ya sha wahalarsa. Ko ba haka ba? Da wani lokaci sai ga wani wahayin shaidan ya ce wai matarka tana so kai ka ji daɗi, kuma jin daɗin nan da kuɗinka, kai kuma cin kayanka kake a hankali don kar su ƙare da sai ka gama niƙar nama ka ce to ai kuɗinka ne da na tsinta a aljihun wando, na ga baka ci da yawa shine na sai kaga ta jiƙa ma aiki. Ita bata san kuɗin an yi rizabin ɗinsu ba ne don wata muhimma. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabun nafaqat, babun idza lam yunfiq ar-rajulu falil mar'ati an ta'khudha bighairi ilmihi ma yakfiha wa waladiha bil ma'ruf. Hadisi mai lamba ta 1116, hadithu Aisha, hadisin na Aisha uwar mu'minin, Allah ya kara mata yadda.
Qalat, tace ja'at Hindu bintu Utba, bintu yar Utba ta zo. Qalat, tace ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ma kana ala zahril ardi min ahli khiba'in, babu a bisa ga doron ƙasa mutanen wani gida ahabbu ilayya, wanda suka fi soyuwa a gare ni, an yazillu, in ga sun kaskanta, min ahli khiba'ika, sama da 'yan gidanka. Ma'ana tana nufin kafin ta musulunta tana ba shi labarin halinta a da. Ba wanda nake so in ga suna cikin wahala, suna cikin kaskanci, suna cikin kaza da kaza kamar gidanka a da. Thumma asbaha al-yawma ala zahri al-ardi, thumma ma asbaha al-yawma ala zahri al-ardi. Sannan ka sani amma a yau an wayi gari babu a bisa ga doron ƙasa ahli khiba'in, ɗan wani gida, ahabba ilayya, mafi soyuwa gare ni, ay izzu, in ga sun ɗaukaka sun buwaya, min ahli khiba'ika, sama da gidanka. Ku duba ku ga ƙiyayyar da kafiri yake wa musulmi fa. A gidan annabi fa a da har ƴarta fa tana gidan, amma duk da haka tace ba gidan da nake so in ga ya shiga wahala a da ka musulunta kamar gidanka, ma'ana ko da ƴarta a cikin gidan. Shi yasa ba mamaki a yau zaka ga mutum ya musulunta iyayensa suna neman rayuwarsa. Mace ta musulunta ubanta yana neman ya kashe ta, uwarta tana neman ta kashe ta, saboda irin zafin ƙiyayyar da wanda ba musulmi ba suke wa me musulmai. Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Wallahi ba za su gushe ba suna yaƙa ku sai sun ga sun raba ku da addinin ku da za su iya. Zaka karkai tsammanin cewa babanka ba musulmi ba kuma zai ƙyale ka. In dai kai musulmi ne akwai gaba tsakaninku. Ga baban Annabi Ibrahim ya masa barazana ce sai na kashe ka, la in lam tantahi la arjumannaka wa hajirni maliya. Amma kaga Annabi Nuhu shi musulmi ne, ɗansa kafiri ne, amma rarrashin sa yake, saboda shi musulmi, musulunci ya sa masa sanyin hali, bai da zafin gaba, bai da zafin kiyayya. Amma shi kuwa kafiri ba haka ba ne ba. Shine Allah ya ce la yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma, ba sa riƙe wa mumini wani ƙawance ko wani alƙawari. Duk sanda kafiri, duk kusancin da kake da shi da kafiri zai iya kashe ka, sai dai in bata kama ba. Yasa Allah ya ce ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum, ku ne kuke son su amma su ba sa son ko kaɗan. To da ka dai na Hindu ta ce a da ba gidan da nake ki kamar gidanka, duk da ƴata a ciki, amma kuma a yanzu da na musulunta ba gidan da nake so kamar gidanka ya ma'aikin Allah. Kala sai annabi ya ce wa aidan wallazi nafsi biyadihi, haka ne na rantse da wanda raina ke hannunsa. Qalat ta ce ya rasulullah, a sai ce wa aidan wallazi nafsi biyadihi, annabi ya ce haka al'amarin yake, na rantse da wanda raina ke hannunsa, ma'ana abin da ke faɗa gaskiya ne, ba ƙarya a cikin Hindu. Qalat sai ta ce ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, inna Aba Sufyan rajulun misikun, lalle Abu Sufyan mutum ne kulimi matsolo, ko ka ce shahihun ko ka ce misikun, duk ɗaya ne a larabci. An gane ko? Fa hal alayya harajun, shin ina da wani laifi an ut'ima min allazi lahu iyalana, in na ciyar da iyalanmu daga kuɗinsa ba tare da saninsa ba? Kala sai annabi ce la urahu, bana ganin akwai laifi, illa bil ma'ruf, sai dai ki bisa ga hanyar da ta dace, daidai ruwa daidai kurji. Gidanku ya kamata a ce cefanen naira dubu dubu ake kullum, shi kuma sai yake baki 500, to sai ki rinka ɗaukan cikon 500 biyar ɗin. Amma kar ki yadda ki ɗaukan masa 600, in kin yi haka kin zalunce shi, ɗarin nan da kika ƙara, ballantana ki ɗaukan masa 700, ballantana ki ɗaukan masa 1000 ƙari. Ya kamata a ce kuna cin shinkafa rabin kwano kullum, sai yake baki kwata, to sai ki ɗebi cikon kwatar, amma kar ki ƙara masa sama da haka. Dole ne iyaye mata a ja musu kunne akan haka, domin kar su ji cewa an ba su dama su kuma zama kandami su rinka kwakwasa. A'a, mijinki ba a wajabta masa ya baki kuɗin gudunmawa ba in zaki je biki, ba haƙƙinsa ba ne, kyautatawa ne, in ya ga dama sai ya baki. Amma ki rinka satar kuɗi daga kuɗin mijinki ko kina rage masa kuɗin cefane dan ki tara ki rinka yin biki, wannan haramun ne, zalunci kike yi, Allah ba zai ƙyale ba. Ba a ce ba mijinki ya rinka baki kuɗin zubin adashi, In ya ga dama ya baki, kyautata ne. In bai baki ba, kike ɗiba ko kike ragewa daga kuɗin cefanensa kina zubin adashi, zalunci ne, sata ce, ha'inci ne, Allah ba zai ƙyale ba. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabu Manaqib al-Ansari, babun zikru Hind binti Utba. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba da lada.